Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za mu yi magana akan sana'ar flashing don masu koyo, darasi na 8. A darasin da ya gabata mun yi magana akan yadda ake sa file akan Itel kenan SPD. To wannan darasin ma dai, tunda SPD din mun faɗa kala kala ce, a wannan satin ma dai akan SPD za yi magana. Za yi magana akan inda ake sa file a waya SPD keypad a SPD upgrader. Wannan satin za mu yi aiki ne da SPD upgrader, tunda dama ita tunda muka saka ta a cikin wannan description ba mu taɓa aiki da ita ba. To a wannan sati za mu fara taɓa SPD upgrader da yadda Allah subhanahu ta'ala. Don haka wannan satin ba da Miracle Box za mu yi aiki ba, za mu koya muku sa file ne a waya keypad. Duk da ita ma SPD upgrader ana sa file a manyan wayoyi, kuma dama ta fi aiki ma a manyan wayoyi. To amma ko akwai ƙananan wayoyin da ba sa da file ɗinsu ba yiwuwa sai da SPD upgrader. Don haka a wannan satin da SPD upgrader za mu yi aiki wajen sa wannan file insha Allah. Don haka dan Allah ina so a kalli bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, ba na so a tare bidiyo ɗin saboda kuma kasuwanci kuke koya. Idan ku tare bidiyo ɗin za ku yi wani abu ba daidai ba. Don haka dan Allah tsaya kalli bidiyo ɗin daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za ku magance matsalar illegal a cikin wayar Itel 5081. Wannan matsala ce da ke damu da yawan masu gyara, haka ma masu flashing su ma suna fama da wannan matsala. Majority in waya ta ne masu wannan abu sai da ya su gyara ta ba. Me ake nufi da illegal power a cikin Itel? Misali kamar da kuke kallo, wannan ita ce Itel ita. Na kunna Itel ita kamar haka zan yi aiki da ita, to sai ta rubuta min wannan abun. Misali yanzu kamar da kuke kallo, shi ita wannan matsala ta illegal ba ta hawa jikin waya, dole sai babu layi a ciki take hawa. Kun ga misali yanzu gashi kamar inda kuke kallo, yanzu gashi a cikin wayata, ko ina gashi zan shiga, ko ina gashi zan shiga cikin wayata lafiya kalau, babu wata matsala. To amma kuma da zan sa layi ba ta tsaya ba. Misali yanzu kun ga yanzu gashi ga wayata yanzu na kunna ta, yanzu normal ko ina yanzu na shiga ba ta da wata matsala ko. To bari ga abin da illegal din take nufi misali a cikin ita wannan waya ta Itel kenan. Bari in sa muku layi ku gani. Misali yanzu za mu kashe wayar tamu kamar haka. Wannan ita ce Itel ɗinmu, mun kashe ta kamar haka. Kun ga yanzu gashi na kunna ta normal ta, amma kuma yanzu na kashe wannan. To yanzu za mu ce yanzu za mu sa layi. Misali kamar ita ce wannan wayar tamu haka, za mu ɗauki layi za mu ɗora. Kun ga yanzu mun kunna ta normal ta yi aiki, to amma kuma da za a sa layi a kunna ta ba za ta yi maka abin da kake so ba. Misali yanzu ga layi yanzu mun sa a cikin ta, gashi mun kunna ta. To yanzu ku jira za ku ga abin da ta rubuta. Kun ga yanzu ta ce "Illegal use will be powered on off soon." Ga nan ta kashe kanta. To in za ku kunna ta sau 1000 ba ta tsaya ba, haka ta dinga tsaya maka. Ita wannan wayar SPD ce, yanzu aikin ta tana reading code da Miracle Box, tana reading code da GSM ID da sauransu. To amma wata wayar idan tana irin wannan matsalar, reading code ake mata, sannan sai ka zo kai mata restore factory setting. Amma ita wannan saboda za mu koyar da aiki da SPD upgrader kenan. Yanzu inda za a yi, zan ajiye muku file a cikin description, wanda ba shi da shi sai je download ɗinsa. Yanzu kafin mu je cikin aikin gadan-gadan, zan koya muku yadda za ku dama tun a farko na saka muku WinRAR a cikin darasin mu wanda muka fara darasi na biyu. Na saka muku link ɗin WinRAR, na saka ta a cikin description, na koya mutane da ake install ɗinta. To yanzu ma in Allah da zan sake saka muku ita a cikin description. Wanda bai kalli darasi na biyun ba, zan ajiye playlist daga santar nan gurin da kuke kallon hauna nan gurin. A ƙarshen bidiyon nan zan ajiye maka playlist, sai ka je ka shiga ka duba sana'ar gyaran waya darasi na biyu. A ciki na yi bayanin duk inda ake aiki da WinRAR da yadda ake install ɗinta. To yanzu zan ajiye maka list ɗinta a cikin description da kuma links na wannan shi wannan file ɗin da aka sa wannan waya kenan, zan saka ma shi a cikin description. Ya za mu yi aikin wannan wayar mu sai daga cikin illegal, shine abin da koya muku. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, daman ka aiki da WinRAR ɗinka, ka install ɗinta akan computer ka, za ka taɓa nan gurin da aka ce extract. Kamar yadda kuke kallon arrow ina kansa, sai ka taɓa shi, ka shiga extract kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka zo nan gurin da aka ce desktop, tunda kan desktop za ka kashi, sai ka taɓa kan desktop kamar haka. Bayan ka taɓa desktop, Sai ka sako ƙasa, nan gurin da aka ce OK, ga nan gurin da aka ce OK shuɗi, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, gashi nan file ɗin har ya extract kamar yadda kuke kallon arrow ina kansa. Wannan shine file ɗin mu, sai ka buɗe folder sa kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani an sa firmware, sai ka shiga kamar haka, ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, nan gurin da aka ce upgrade download, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ga wani gun mai kamar play ɗin kuna kallon sa, nan gurin da aka sa mai kamar play ɗin kuna kallon sa, kamar play, kamar an yi alama play, sai ka taɓa shi kamar haka. To za mu je zama sai ta wayar mu gani, sannan sai mu dawo mu ci gaba da aikin.
Kamar yadda kuke kallo, mun gama sai da komai a cikin software mu ta SPD Upgrader. To ya za a yi mu sa wannan wayar file ɗin kenan? Abinda za ka yi shine, wannan na gaya muku tun farko, SPD sai wannan wayar ba MTK sai ba. Mafi yawancin wayar Airtel, kamfanin Airtel, mafi yawancin su ƙananan SPD ne, ba MTK ba ne. To wannan ma SPD ce. Inda za ka yi, bacin kama sai da komai da komai, za ka buɗe mafi batirin ta kamar haka, sai ka ɗaga batirin ta kamar da kuke kallo. Yanzu ita ba kamar MTK ce ba, kun san MTK kana zira mata USB za ta ɗauka ta maka komai. To ita wannan SPD daban, ita lamarin ta yake. Inda za ka yi mata shine, in ka so ta hau kan boot, kamar wannan shine USB ɗinta, za ka zira shi kamar haka. Bayan ka zira USB ɗin kamar haka, to sai ka duba cikin option ɗinta. Bayan ka je fuskar wayar, to ku duba da wannan ana so wannan, bacin ka ɗaga batirin fa da baya ka wajen sa wannan batirin. Bacin ka ɗaga batirin, za ka danna da wannan madannin option da star da kuma back a tare za ka danne su. Misali za ka yi kana kallo ko za ka sa wani ɗan yatsa naka ka danne shi haka, wannan ka sa ka danne star, wannan ka danne. To ku duba da sa batirin, sai ka sa hannunka wannan, sai ka tura batirin haka ta baya, sai ka danna a cikin wayar. Kaga na danne yanzu kenan. Ku duba, za ku ga a can wannan software ta mu ta SPD Upgrader, za ku ga wannan wayar ta hau.
To alhamdulillah bi alamina, gunda tace da kufa set ɗin nan alamun da cewa shi wannan file ya hau. Don haka za mu je yanzu mu gwada a cikin wayar ta mu gani.
Bayan file ɗinka ga gama hawa kenan yanzu ko, sai ka zare wannan USB ɗin kamar haka kenan, sai ka ɗauki layi, sai ka saka a cikin wayar kamar da kuke kallo. Wannan shine layin mu, za ka saka shi a cikin wayar, sai ka sa shi kamar haka, sai ka kunna wayar ka. Kun ga da ba ta ɗaukar layi, to yanzu kuma gashi nan yanzu mun sa mata layin, za ku gani yanzu. Kun ga yanzu gashi nan ma da ba ta ƙara, amma yanzu gashi ta yi ƙara. To yanzu ga nan ta baka zaɓin yare guda biyu, akwai wannan Indian, akwai English. Sai ka zaɓi English kamar haka. Bacin ka zaɓa, sai ka kuma free. To kun ga yanzu gashi yanzu layi gashi nan ya, kun ga MTN Najeriya gashi nan yanzu ya hau. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara ita wannan waya 5180 idan ta kasance tana maka illegal. Wannan idan wata waya ce reading ake yi, in Allah da a cikin darasa masu zuwa zan koya muku yadda ake reading wata waya ce, amma ita dai wannan ita file ake mata, ba ta ɗaukar reading, amma ita tana reading din, amma sai dai aka sa mata CM2. Kuma na ga muku shi CM2 ɗin nan gaskiya yana kawo wajen 35,000. To amma saboda mu yanzu muna aiki da masu crack box, aka crack wanda za a ce za ka yi aiki da shi da yan kuɗi kalilan, ₦50 ma ta ɗauko ma crack kamar na ga muku. To yasa nake koya muku kuma da crack, saboda kafin mutum ya samu zama da kafafunsa. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka cire ita wannan waya ta 5081 daga illegal in ta shiga kenan.
Alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Alhamis kenan, wannan sati. Idan kai bako ne a cikin channel nan baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga wani playlist ya fito maka an rubuta koyon sana'ar flashing. Dukkan darasin da muka tun daga darasi na farko har zuwa wannan darasin duka yana ciki. Don haka wannan darasi yana fita duk ran Alhamis, duk ran Alhamis muke fitar da shi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9.
Don haka idan kana so kasance daga ciki wannan playlist da muka faɗa, ka taɓa shi. Sannan kuma kana so ko da yaushe idan mun ɗora dalar Alhamis ɗin a dinga gaya maka, hoto na zai fito akan wannan bidiyo kenan, nan da saƙon 30 haka zai fito. Sai ka taɓa wannan hoton, za ka ga da gilas a fuskata. An ka taɓa shi, za ka ga alamar subscribe ta fito, sai ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, duk satin da ya zagayo muka ɗora, za a dinga sanar da kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub.